Mai raba garadama na kalibe duna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka, kai maza suka sana, na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙariya gagara kora.
Jama'a Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan 'yan dambe masu bugawa da kuma waɗanda ma suka daina bugawa, wato tsofaffin 'yan dambe kenan. Mukan lalubo wani lokaci masu gidajen dambe ko makaɗa, har ma wani lokacin mukan zaƙulo 'yan kallo. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka wannan rana ma da ni za ku kasance. Ga mu tare da Kamalu Shagon Mada, na Mada Ƙarfe.
Eh, yanzu mutum yanzu ba mutum Yanzu mutum na rashin haƙora ko gol.
Na Mada Rodi. Kowa ya ga walƙiya.
Ya tsira.
Kai.
Duna na Mada Ƙarfe ba.
Wai na Mada.
Eh.
Na Madan ne kuwa?
Kai ni ne, ya ka gani? Ka ga na canza ma ne. Wala ba yau da gobe kenan.
Yau da gobe kare ta boka.
Haba mallam, ai yau da gobe sai Allah.
Yau da gobe sai lillahi.
Yau da gobe ta Allah ce.
Wai na Mada. Wai da fa kai.
Ba Mallam.
Na Mada. Wai da kai.
Eh.
Har karan kama kuɗin abinci ake bashi.
La ilaha illal ni fa ina gaya ma, ni kuɗin abinci huɗu ake bani wallahi.
Allah na Mada.
Na rantse ma da Allah. Kaga dai a ba kare na kuɗin abincinsa. A ba yarinya ta kuɗin abincinta. Jakar dambe na ma tana da kuɗin abinci. Kaji sai ni uban tafiyar ya gwamma da yi da kuɗin abinci na.
Kai ma kuɗin abinci. Kaga kuɗin abinci huɗu kenan.
Eh wallahi, haka ake kawo su wallahi.
To na Mada, wai yanzu kuma to kana samun wannan?
To kai yanzu kuma lokaci ya ta ina wannan kuɗi za a ba da su? A yanzu ma kawai dai a san yadda za a yi ni a bani kuɗin abinci na ma kawai.
To masu kallo, ku bibiye mu a cikin wannan shiri domin ku ji abin da za mu tattauna da Shagon Mada. Kun dai san Shagon Mada, waye Shagon Mada, Kamalu Shagon Mada, kuma za mu tattauna da Kamalu Shagon Mada ne akan wani batu wanda mutane suke ta mana korafi a kansa, shine yin kafa a dambe.
Kai?
Da kuma rataya a dambe. Wasu mutane suna ta cewa wai a cire rataya a dambe. Wasu kuma suna ce a'a, a cire yin kafa a dambe. To za mu tattauna da Kamalu Shagon Mada akan wannan batu. Kamalu Shagon Mada, zan zo in baka lokaci kaɗan gaida yan kallo, sannan mu ɗan yi mu ɗan taɓo wani kaɗan da kafin mu shiga wannan batu.
To.
Kamalu Shagon Mada, ka kalli mutane masu bibiyan mu.
To ni dai na kalli mutane, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Ka gaishe su.
Yawwa. Ina gaida kowa ban ƙyale kowa ba.
Da wa nake tare? Da wa nake tare?
Ina tare da Shagon Mada ko? Kana tare da Shagon Mada?
Kamalu Shagon Mada.
Kamalu Shagon Mada.
Yanzu mutum ya zuba mutum ba.
Da mutum na rashin haƙora ko gawar ya tsira.
Allah sarki.
Duna na Mada ƙarfe.
Yau da gobe kare ta boka.
Eh, yau da gobe ƙare ta boka.
Yau da gobe sai lillahi na Mada.
Wallahi.
Wai yanzu na Mada ne nan wai.
Yau da gobe gonar Allah.
Wai da na Mada in yi sarsar ɗin nan.
Habba ka bari sai kuɗi.
In aljanan nan.
Yar gado kenan.
Eh, wacce ake mata nono.
Ita ta gida ce wallahi. A ita wannan doguwar da ka gani. Da ka ji ana doguwa doguwa. A ita wannan doguwar darce.
Na'am.
Saboda ai ita wannan doguwa ka gane ai ta gida ce, ta tsoho ce ai.
Kamalu, mun sha tattauna akan wannan batu, amma yanzu bara mu ɗauko batu akan harkar dambe ka kaf.
Ta.
Yanzu dai ka shigo wani zamani wanda ba zamanin ka ba a baya. Ko?
Gaskiya.
Kuma kana kallon yadda dambe take yanzu. Ko?
Ina gani wallahi.
To ina so ka kalli damben yadda take yanzu.
Na kalle ta.
Ka ga wai me kake gani ya kamata a ce an gyara a damben nan ne yanzu?
Me ya kamata an gyara a dambe?
A dambe yanzu ba da lokacin ku ai da yanzu ba ɗaya ba ne. Yanzu akwai wani gyara da kake gani ya kamata a ce an yi a dambe, ko kuma yanzu dambe ta isa kawai ta kai matsayin da ake so ta kai, ko kuma akwai wani gyara da in za a iya gyara nan gaba?
To ina zuwa. Kai kana magana gyara, to wane gyara za a ma dambe?
Ba wani gyara za a yi mata?
To wane gyara za a mata?
Yanzu ai lokacin ku ba yanzu ba kamar lokacin ku ba ne. Ai yanzu ai ya fi lokacin ku tsari a dambe. Haka ne?
Eh.
Bai fi lokacin ku tsari ba?
Ya fi lokacin mu tsari.
Yawwa, to ba gyara aka yi har tsarin ya zo haka ya kai haka ba yanzu?
To mu
A dakata in gama mana.
To.
Ba gyara aka yi har lokacin har dambe ta kai kamar haka ba?
Eh.
To shi ne nake tambayar ka, tunda aka yi gyara a da a lokacin ku, da lokacin ku babu tsari kamar yanzu ai.
Haka ne?
Gaskiya.
To yanzu din wani tsari kake so a ƙarewa dambe wanda damben za ta wuce yanzu?
To wani tsari za a ba dambe? Ai dambe an gama tsara ta, ta tsari yanzu. Wallahi tallahi yanzu dambe ta tsaru. Dambe ta tsari. Mu sarautar da muka yi ta wahala, yanzu sarauta ai ta kuɗi ce.
Ka taɓa yin sarki ne?
Kai kayi maganar ma na taɓa Yoni Horo na buge na zama sarki.
Wa ka buge ka zama sarki? Horo?
Eh, ina ƙwace buge sarautarsa.
Wai kai da horo kisa da nawa da nawa kuke ne?
Oi?
Kisa da nawa da nawa kuke da horo?
Horo?
Mm.
To, ai ni horo kisa biyar na mai.
Ya maka nawa?
Duk kisa uku ya mun.
3 da 5 kenan?
Eh.
Kai da sanin gidan ɗan kan dafa?
Kai. Ai Sani ba mu taɓa damba da shi ba.
Ka ƙi yadda ku yi damban?
Ya ƙi yadda dai. Ka daina maganar na ƙi yadda. Ni da lokaci na ne.
Eh.
Ka gane?
Eh.
To shi abin da Sani ya gwada, ai ya gwada fita. Tsohon ɗan damba ne, tsohon ɗan inu ne. Ya san lokaci. Lokaci na Allah ne. Da zaran hau mutum yana lokaci wa. To, iya ba mutum fa sai Allah.
Gaskiya ne, Shagon Mada.
Kuma in mutum yana lokaci ko ya kake, wallahi ka hau mutum zaka ji kunya.
Shi Sani kin yadda ya damban?
Ai Sani kin yadda yi.
Wai an ce faɗa ake tayarwa.
Ai Sani malam, Sanin gidan ɗan kan da kaji.
Eh, fitacce ne.
Ya fita, ai fitacce ma ya sa ba mai damba da hi ba. Ha ba malam. Ai ya nuna mai hi tsohon ɗan harkar ne. Ka gane? Ni kuma ai yaro ne ko? Saboda ai ya san aka yi wannan harkar yana ruwa.
In Shagon Mada.
Eh?
Kai da Sani Bahagon nan Ali na Gurmada. Nawa da nawa kuke da kai da shi? Ka taɓa Mm.
Sani Bahagon ɗan Ali? Kai. Ya Rasulullahi, yau da gobe ikon Allah. Ai kai bari ka ji, Sani Bahagon ɗan Ali ai. Kaji? Sai da muka yi kwana 3 muna baƙin damba da hi. Wallahi na gaya ma a wannan damban da muke da hi. Na gaya ma kusan damba biyu duk in muka yi damba da hi. Wallahi taka taka ya ɗauke hi. Mai hannu ɗayan nan fa. Ai an man da hi ma da tuni na riga na gama sallamarsa.
Baka taɓa buge shi ba?
Waye?
Ba Sani Bahagon ɗan Ali.
Na buge shi mana. Kai? Lokaci ai ba ƙarya ba.
A Gurmaɗa waye baka taɓa bugewa ba?
A Gurmaɗa? Ai a Gurmaɗa wanda ban taɓa bugewa ba. Sai Sanin Gurmaɗa.
Kun yi lokaci da shi?
Kai. Sanin Gurmaɗa ko lokacin da ai a sama na yake kaji.
Eh, ba zai yi kai damba da shi ba ko?
Ba zai yiwu ba. Wannan lokacin su damba ai he su ta yi a Lagos, he su ta yi.
To Shagon Mada, bara mu tafi kai tsaye ga batun da muke so mu tattauna a kai.
To.
Shine batu na ƙorafe-ƙorafe da muke samu na wasu 'yan kallo.
Ƙorafe?
Ƙorafi ba?
A ƙorafi 'yan kallo suke yi?
Cewa wai in son samu ne a harkar dambe, kamar yadda ake ganin dambe ta ci gaba yanzu, kuma dambe yanzu a iya kawo na ba a ce a gyara a gyara a wajen shugabannin harkar damben. Wasu suna cewa in son samu ne a cire kafa, yin harbi a kafa a dambe. Wasu kuma suna ce a cire ratayewa, a rataye mutum ake duka ɗin nan har sai ya faɗi. Kai ya kake ganin? Bara mu fara da kafa kafin mu je kan rataya.
To.
Ya kamata a ce an cire kafa a dambe?
To wai saboda me za a cire kafa a dambe?
Saboda ai kafa ba da an ce dambe dan hannu ne.
Sannu dambe yar hannu ne kuma yar kafa ce.
An ce kafa ai Chinese ce.
Chinese?
Eh.
Kai. Bari ka ji abin da auta ya ce ba, hannu bindiga kafa harshashi. Hannu bindiga kafa harshashi. To me yasa auta ya faɗi wannan magana? Ka san dambe na da wanne ya faɗi wannan magana? Dambe na da Alin Tarara. Ka gane? Alin Tarara in dai yanzu mun ɗauko dambe mun ba da raɓos, ka gane? Lokacin da kuma fa zai fita kawai ai ƙafa ce zai aiko da ita.
Pap.
A to kuma ni da ba gaja ba a ankare nake. Ai karɓar Duk dukan kafan nake ma. In gaya ma yadda zan dogara ka zan doki kafan.
Eh.
Wallahi.
In ya ka kafa ma ya kamata naushi.
Abba, ai dukan ta nake yi. Wallahi ai in dai muna dambe da kai, in dai kana ƙawa, to ina target. Saboda yadda zan kwame ka, wallahi ka zan naushi kawai. Ai ba za a aje ta da ƙarfi ba. In Allah ya sa na naushe ka da kyau, ba za ka aje ta da ƙarfi ba, kawai dai idan ƙarasa ka in naushe ka da hannu.
Amma Kamalu, kamar yadda ake masu kallo din suke cewa a cire kafa.
Eh.
Kana ganin an cire yin kafa a dambe, damben ba ta fi gyaruwa ba?
To wai ta yaya a cire ƙafa a dambe? Ai bar ka zan gaya ma yadda za a cire ƙafa a dambe.
Kai a ganin ka
Yanzu dai za mu yi dambe da wannan abokin dambe na ne. Ko ba haka ba? To za mu yi dambe da kai. Amma sai na sa ma sharaɗi in za ka yi. Ko? Za mu yi dambe da kai, amma ni ba na son ƙafa. Ko ba haka ba? Idan ka amince eh ba za ka yi mun ƙafa ba, sai mu yi dambe kawai. Amma kuma in ka nuna za ka yi mun ƙafa, to kaga ba za mu yi dambe ba.
Wato in na fahimce ka da wanda baya son kafa ya faɗa tun kafin a taka.
Alhamdulillah. A ita dambe da kake ganin ta, komai ka iya kai ne. Dambe ba?
An ban da cizo.
Ha ba malam, cizon ma ana yi. Wallahi tallahi cizon ma ana yi, na gaya ma.
Kamalu shagon ma da Kamalu.
Eh.
To masu cewa kuma a daina rataya fa, su kuma ya me ra'ayinka a ciki?
A daina rataya? To kamar ya a daina rataya?
Haka wasu ke cewa.
A'a. Ai magana a daina rataya babu ita. Akwai ɗan dambe mai rataya. Kaji?
Eh.
Akwai ɗan damben da kuma shi bai iya rataya, bai san ratayar ba ba. Ko ba haka ba? A ita dambe da kake gani, akwai wanda ƙarfinsa bai kawo ba. Ko ba haka ba? Zai kama. Eh?
Haka.
To, in Allah ya yarda kuna yi, da zarar ka yi wuf ka riƙe mutum karata yi, ya kake gani? Ai ya halaka. Ka samu galabarsa tunda ka iya rataya, shi bai iya ba.
Wai ana ganin rataya wai ba dambe bace, wai da taya kawan kokowa ce.
A'a. Ya ai rataya ba ta daga cikin kokowa. Ai rataya in za a ke bugawa. Kaji? Idan an riƙe rataya, kaji? Ba ga irin wata rataya da muke da horo? Idan muka taho muka ba da rubus, eh? Idan na riga na riƙe shi, in na bi ciki na bi sama, na bi ciki na bi ƙasa, na bi sama na bi ƙasa, kawai in sake shi. A sakin nan da na bayan Allah da na ga hanya, kuma hanyar da zan naushi, in ne naushi, sai ga ko na buge ko ga mutum ya fita a guje.
Ko mutum ya tattaki?
Haka dai ya faɗa. Wallahi tallahi haka ya faɗa.
Ya ce ba fa gudu ya fa. Horo fa sarki na ta shi ba sarki baya gudu.
Kai malam, in ka ji sarki Allah kenan. Sai dai saki.
Ya ce Baya gudu.
Aba ina
Ya ce shi ba gudu ya ba. Ya ce tattaki ya.
To kai da ba ɗan shi'a ba za ka yi tattaki. Ai tattaki ɗan shi'a. Kamar yadda za a yi taro a Kano daga Zaria kuma a tafi a ƙasa, a ga an yi tattaki.
Kamalu.
Eh.
Wannan batu na dambe, kamar yadda na gaya maka, dambe tana buƙatar yanzu ta wuce wannan matsayi din. Muna son dambe, kamar yanzu in ka duba yanzu damben sarauta da ake a jihar Kano. Ai ta kai wani matsayi da yanzu kowa yana son sarautar. Ai gyara ne ya kawo haka.
Eh to ai saboda wa'annan kuɗin. Kai yanzu miliyan 2, Allah na tuba, uban waye ba zai so ta ba. Ai ita wannan miliyan 2n, kaji. Ai ita ce sarautai.
A'a, miliyan 2 ce sarauta?
Kai? Kai.
Kana ganin wannan naɗin ba shine kamar za mu iya cewa kamar CB ba, kamar CB ɗinka ya ƙara kamar matsayinka, kamar matsayi ne ai wanda kana da alfarma ce.
Matsayi ya ƙara- Matsayi ya ƙara ƙaruwa kenan ko?
Ita sarauta ko ta ina Alfarma ce ai. In kana da sarauta to kana da alfarma. Akwai yanzu misali lokacin da Alƙalin Bello yake sarki ɗin nan. Duk inda zai shiga fa in ya liƙa wannan hotunan na tamban sarauta, ko 'yan sanda ba sa tare shi.
To ya za a tare sarki?
Kaga sar ai alfarma ce.
To kaga sarki.
Kaga ya fi wannan miliyoyin mara saboda wani yana da miliyoyin sai a tare shi.
Eh.
Haka ne?
Haka yake.
To kaga ya fi wannan miliyon da motar za a baka duka.
In ka samu wannan Sarautar, eh.
Sarauta ba? Eh, ai kai ka daina wannan maganar sarauta, ai ba wani sarki sai Allah. Sai dai ka ce saki. Saki na dambe.
Kamalu, bara mu karkare wannan shiri da wani batu, shine batun dambanka.
Eh.
Na san Kamalu ya yi lokaci.
Ba lokacin da ba kowa iya ba.
Ka yi lokaci wanda a Kudawa kana daga cikin mutum na ɗaya ko zuwa na biyu wanda ya fidda Kudawa kunya. Wai Kamalu, an ce kana kwanciyar dambe aƙalla guda biyar a lokaci guda.
Eh.
Haka ne?
Wa haka yake.
A ina ka koyi wannan salo na dambe?
Kai. Wallan ka bari ka
Kuma kai an ga ba gada kai ba. Ko gada dambe kai?
To ta ina na gaje dambe?
To ina ka koyi wannan salo?
Ni ba yanta ne.
Salo na dambe kai kwanciya biyar a lokaci guda.
Ai, za ka ji. Bari in gaya ma. Ita dai dambe da kake gani, tun kafin in fara yin ta, mu mun taso mun ga ana dambe ne a Huntuwa. Ko ba haka ba?
Gidan marigayi Mamman Shata.
Yawwa, gidan Mamman Shata. Kuma mu in muka ta yi, ka san Shata shi mai son yara ne. Ko kuma don muna kusa da shi. Don muna kusa da Shata.
Maza suka